Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. وعلم آدم الأسماء كلها. Sannan Ubangiji ya sanar da annabi Adam sunayen abubuwa dukkansu gaba da asma'ul musammayat, wato sunayen abubuwa, komi da komi na abubuwa, na wajen kayan dabbobi ne, da kayan gini, da kayan shimfiɗa, da kayan abinci, har kore, har duk ba abin da ba sanar da Adam sunayen abin da amfaninsu ba. Sannan sun ma'aradon al mala'ikati, sai aka kawo waɗannan abubuwa aka nuna wa mala'iku, aka ce an bi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Ubangiji ya ce a lokacin da kuke magana a fada, wato fadan Allah, sun ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. To kun faɗi wannan, da kuka koma waje ɗaya kuma kun ce to Ubangiji ba zai halicci wani wanda ya fi mu ilimi ba, ba zai halicci wani wanda ya fi mu daraja ba, domin wannan halittar tun da kwanan nan aka yi ta, mun riga ta mun yi ibada na shekara da shekaru, to mun fi ta daraja kenan. Sannan mun san abin da bata sani ba, mun fi ta ilimi kenan. To saboda nuna musu cewa a ilimi Allah zai ba Adamu ilimi har ya fi nasu, kuma a sa su su yi faɗi su yi masu sujjada, Allah ya girmama su ya ba shi girma fiye da nasu. To kaga duka an faɗi abubuwan da suka faɗa a bayyane da wanda suka faɗa a ɓoye ɗin. Wa allama Adam al-asma'a kullaha, sai Allah ya sanar da annabi Adam al-asma'a kullaha, wato sanar da annabi Adam waɗannan sunaye, ko waɗanne irin sunaye ne, in asma'ul musammayat ne, in asma'ul ka'inat ne, in askaratul asma'i ne, in ko waɗanne suna ne dai. Allah yana nuna mana cewa duk mutumin da yake so ya shugabanci jama'a, to lalle ya zama yana da ilimin tafiyar da jama'a din, ko na harkar duniya zai shugabance su, ko na harkar addini zai shugabance su, ko na harkar lahira, to ya zama da yana da ilimin wannan abin da zai shugabance su akai din. Saboda haka ne da Allah ce ya sa Adam ya zama khalifarsa a bayan ƙasa, mala'iku suka duba ɗabi'ar Adam kamar yadda muka faɗa jiya, suka ga wannan ko an je duniya ba za wani abin kirki ba. To ainihin shi Adam abin da yasa zai zama khalifa a bayan ƙasa, khalifan Allah, shi su ainihin mala'iku ruhaniyai ne, wato rai ne gare su wanda babu nauyin jiki irin namu, kenan ba za su iya jagoran abubuwa masu jikkuna ba. Su kuma dabbobi suna da jikkuna, suna da rai, amma ba su da sanin alamul malakut, balle jabarut, balle lahut, balle abin da ke gaba da wurin. Su dabbobi hankalinsu da iliminsu duk a sunku yake, ba za su iya khilafa ba. To Saboda haka su ko aljanu da shaidanu balle kenan sun koma su ƙasa can asfala safilina suke. To sai ya zama ɗan adam tsakaninsa da mala'iku da dabbobi sai ya zama kamar ƙasa ce mai manya-manyan ƙabilu guda biyar, ana son ɗaya ƙabila ta yi mulki ta mallaki ƙasar gaba ɗaya. To sai aka samu cikin ƙabilu guda biyar ɗin kowace ƙabila tana jin bakin ƙabilar ta ne kurum da sanin halaye da ɗabi'un ƙabilar ta kurum. Sai aka samu wani daga cikin wata ƙabila ya san bakin ƙabilarsu, ya san sauran bakunan ƙabilu guda hudun nan, ya san ɗabi'ar mutanensu, ya san ɗabi'un waɗannan mutane guda hudun nan, ƙabilu guda hudun nan duka. Tun an zo jarrabawa, wani ne ya kamata a naɗa shi? Wanda yake da ilimi, ya san ƙabilunsa, ya san ɗabi'arsu, ya san abin da ya shafe su, kuma ya san bakinsu, ya san wancan ƙabilu guda huɗu, ya san bakinsu, ya san ɗabi'arsu, ya san, ina tsammanin saboda haka ne ma ake tura yan makaranta su tafi aikin bautar ƙasa don su san ɗabi'un wata ƙasa daga cikin ƙasashen Najeriya. To saboda haka shi ɗan adam in ana maganar nasutu ne, to a nan yake dama. In an wuce gaba an je alamul malakut, zuciyarsa tana wurin. In an je jabarut, wato hankalinsa yana wurin. In an je jabarut, ransa yana wurin. In an je lahut, a sirrinsa yana wurin. Kaga ga nasutu, ga malakut, ga jabarut, ga lahut, to duka an gama. Shi ainihin akwai matsayi guda biyu a ƙasa wanda suke na dabbanci ɗin guda biyu, saboda nasutu nasutu da malakutun nasutu guda biyun nan. Nasutu nasutu nan jikinsa yake, inda yake tare da sauran ƴan uwansa dabbobi. Malakutun nasutu a nan zuciyarsa take. Kuma in ya kai malakutu na sama, to a nan hankalinsa yake. In ya kai jabarutu, a nan ruhinsa yake. In ya kai lahu, sirrinsa yake. Kaga ya gama duk guda biyar ɗin, inda su mala'iku sama kaɗai suka sani da ɗabi'ar sama, dabbobi ƙasa kaɗai suka sani da ɗabi'ar ƙasa. Amma shi ga jikinsa yana wurin, zuciyarsa na jikinsa na wuri kaza, zuciyarsa na wuri kaza, hankalinsa na wuri kaza, ruhinsa na wuri kaza, sirrinsa na wuri kaza. Saboda haka Alƙur'ani ke cewa أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده لا إله إلا لا إله إلا أنا فاتقون. Wato ainihin rai wanda muke rayuwa da shi da ran dabbobi duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Amma ɗan adam shi yana da rai nasa na mutuntaka na imani, in yayi imani a bashi wannan rai ɗin, in bai imani ba sai a bashi da rai irin na dabbobi ɗin, tunaninsa duka ya ƙare cikin na dabbobi, in hum illa kal an'am. Saboda haka Alƙur'ani yake cewa wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina, ruhan min amrina. Idan ya yi imani sai a bashi rai irin na muminai, to ya wuce gaba kenan, ya ƙetare alamun nasuti ya shiga malakut. Amma in ba haka sai a tattara duk sha'aninsa cikin dabbanci, abin da zai ci da abin da zai sha da abin da zai barbara da abin da zai amfane shi har zuwa mutuwarsa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alkayisu man dana nafsahu wa amil lima ba'da al-maut. Kun san mai hankali? Mai hankali shine wanda ya tsaya yayi aiki da kansa, yayi aikin da zai amfane shi kamun mutuwa, yayi amfani aikin da zai amfane shi bayan mutuwa. Amma duk aikin mutum in yana amfani da ne kamun mutuwa to bai da hankali, dabba ne. Saboda haka ne Annabi Adam ya zama khalifa, dan shi mutumin nasutu ne, mutumin malakutu ne, mutumin jabarutu ne, mutumin lahutu ne. Hahutu wancan sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai yake kaiwa wannan wurin. Wa allama Adam al-asma'a kullaha, sai Annabi Adam Allah ya sanar da shi sunayen abubuwa duka. Sai Allah ya nuna mala'iku, sai ce musu anbi'uni bi asma'i ha'ula'i, ku gaya mini sunayen waɗannan abubuwa in kuntum sadiqina, in maganar ku gaskiya ce, ba zan halicci wanda ya fi ku ilimi ba. Bismillah.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قالوا sai mala'iku suka amsa suka ce subhanaka, sai suka yi Allah gaisuwa irin wanda suka saba ɗin nan, subhanaka, subhanallah, subhanallah. Wannan tanzihi da shi suke amsa wa Allah, da shi suke gaishe shi, da shi suke masa ibada, yusabbihuna laila wan nahara la yafturun. Allah kenan, kamar da muke ce Allahu akbar, Allahu akbar cikin sallah, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sai ko kowane motsawa da kowane shiru, subhanallah, subhanallah. La ilma lana, tsarkaka ta tabbata gare ka ya Allah. La ilma lana, ba mu da wani ilimi, illa ma allamtana, sai wanda ka sanar da mu. To waɗannan abubuwan ku ba sa daga cikin abubuwan da ka sanar da mu. Sun san asma'ullahi, amma ba san asma'ul ka'inati ba. Wanda ba ruwansa da ɗaki, yaushe zai san ɗaki da abin da shimfiɗa da gado da abin da yake yanda ake yin ɗaki da rafta da menene? Wanda ba cin abinci, yaushe zai san zan kwano da cokali da murhu da wani abu, wanda ba cin abinci? Wanda ba shan ruwa, yaushe zai san kwanon shan ruwa? Wanda ba saran gona, yaushe zai san gatari da fatanya da wani abu? Duk waɗannan abubuwa ba su shafi mala'iku ba. To rashin sanin su kuma, wato wannan ya san su, wannan bai san su ba, kamala ne a wurin wanda ya san su. La ilma lana illa ma 'allamtana, babu sani gare mu sai abin da ka sanar da mu. Innaka kai anta kai ne al-alimu masani, al-hakimu guni.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. To da mala'iku suka ba da amsa cewa wannan abin ba su san shi ba, ba su san sunayensu ba, san hikimominsu ba. Sai Allah ce to Adam, anbihum bi asma'ihim. Ya Adam, ka gaya wa mala'iku sunayen waɗannan abubuwa, sunayensu da kuma amfaninsu da kuma hikimar da aka yi su domin su. To misali duk abin da zai faɗa ce wannan sunansa shimfiɗa, ma'anansa in mutum ya gaji da zama ko ya gaji da tafiya ya kwanta ya huta. Wannan sunansa tukunya, ma'anansa ana dafa abin da za a ci da shi. Wannan murhu, ana ɗora tukunyar a kai. Wannan sunansa lasfika, ana kaiwa sauti da nisa. Wannan sunansa rediyo, ana isar da magana nesa. Kowanne abu ya faɗi sunansa, ya faɗi amfaninsa. Kuma abin mamaki, da dukkan bakunan ƴaƴansa zai faɗa, ba da larabci kaɗai ba ko da Hausa kaɗai ba. Duk ya faɗa wa mala'iku, Allah yana kallon su. Eh to kun ga abin da na faɗa muku. Falamma bi asma'ihim qala, sai Allah ce alam qul lakum, shin ban gaya muku ba ne lokacin da nace muku inni a'lamu ma la ta'lamuna? Ai na gaya muku da kuka ce wannan bai cancanta ba, nace na san wani abin da ba ku sani ba. To ga ta nan, kun ga gashi ya san abubuwan da ba ku sani ba. To wajen ilimi kam sun sallama kenan, Adam ya fi su ilimi. Wa allama Adam da suna kullu. Qala wa qul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi, ban faɗa muku ba ne ni ɗin nan na san ma abin da yake koye a cikin duffan sama da duffan ƙasa. Wa alamu, na san ma tubduna, abin da kuka bayyana a fada lokacin da na kira ku shawara, da kuka ce a tasalu fiya man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Na ji wannan a gabana kuka faɗa. Inda kuka koma kuma kuka yi magana ku kadai, nan ma ina tare da ku. Alamu ghaiba samawati da alam ma tubduna ma kuntum taktumun. Cewar ku da kuka ce lan yakhluqa rabbuna a'lama minna wala afdala, Ubangijin ba zai halicci wanda ya fi mu ilimi ba, kuma ba zai halicci wanda ya fi mu daraja ba, domin kowanne mun riga shi zuwa, mun riga shi mun san abin da bai sani ba. To gashi.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبي واستكبر وكان من الكافرين.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبي واستكبر وكان من الكافرين. Ka tuna ya Rasulallah da dukkan mai ji, ya kai ɗan Adam, babanka ne ake maganarsa. Tuna lokacin da bayan ya samu wannan darajoji duka, an ba shi ilimi ya fi mala'iku, gashi kuma an sa mala'ikun su zo su yi masa sujada don girmamawa, wato kamar su yi masa mubaya'a kenan akan shugabancin da da suke inkarinsa. To yanzu dai shugabanci ya tabbata, su zo su yi mubaya'a. Sai suka yi sujada, suka faɗi, suka yi fasajadu nan da nan. Su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Nan da nan sai suka faɗi ko suka sujada. Shine amfanin wannan fa, ana kiranta fa'ul fuja al-fujaiyya.
Nan da nan ko sai suka faɗi suka yi sujada, illa Iblis abi wastakbar, sai dai Iblisa shi kadai ya ƙi sujada, wastakbar yayi girman kai, wa kana min al-kafirin, sai ya zama daga cikin kafirai. Wato ana nuna mana ne lokacin da aka yi mana maganan hudan lil muttaqina, aka faɗi halayensu da makomarsu, aka faɗi halayen kafirai da makomarsu, aka faɗi halayen munafukai. To shine kamar mutum zai yi mamaki, shine Allah zai kawo asalin kafirci din da musulunci. Shi asalin musulunci dai shine asali, shine fitratullahi lati fatara an-nas alaiha. To kafirci ko ya yayi har mutum ya zama ya kafirce wa Allah? Kaifa takfuruna billahi, ya mutum zai kafirce? Wannan abun mamaki. Shine Allah zai gaya mana asalin kafirci din tun daga sha'anin Iblisa da cewa yau Adam sujada ya ƙi, yayi girman kai, yayi son zuciya. To ashe girman kai da son zuciya da hasada, ko mutum yana da ilimi, to za su rufe masa iliminsa su hana shi amfani da shi. Ga Iblis da akwai ilimi, to amma da yake akwai girman kai, akwai son zuciya, akwai hasada, to sai suka hana masa bin umarnin Allah. Ga Allah yana magana da shi yana ce a'a. Fasajadu illa Iblis abi, sai Iblis shi kadai yaki, wastakbara, yayi girman kai, wa kana, sai ya zama kafirin a cikin wanda suka kafirta. Wannan shine asalin kafirci. Ko da wani zai mamaki yaya kafir suka kafirce wa Allah, sai a ce musu ai Iblis shine farkon wannan sha'ani. Akan sha'anin magana Adam, yanzu yan maganganu wai suka so fitowa, wai har akwai mai cewa, musulmi mai cewa wai annabi Adam ba annabi ba ne. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku buɗe dukkan littattafan musulunci, za ku ga kamar yadda ka'idan istilahi ta ajiye, in an faɗi Allah jalla jalaluhu za a ce masa ko tabaraka wa ta'ala ko azza wa jalla. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam azizun ne, jalilun ne, muta'alin ne, amma ba a cewa annabi Muhammadu jalla wa azza ko tabaraka wa ta'ala ko azza wa jalla, tare shi azizun ne sallallahu alaihi wasallam. Wallahi izzatu li rasulil mu'minina. Amma ƙa'ida ta ajiye wannan kalmomi ba a wa kowa amfani da su sai Allah shi kadai. Allah ta'ala, Allah jalla wa azza, jalla wa ala, azza wa jalla. In an zo kan annabawa, farko annabi ta alaihi salatu wassalam, saboda sallu alaihi wa sallimu, an haɗa guda biyu a Qur'ani. Sauran annaba da manzanni kuma alaihi salamu, saboda wa salamun alal mursalina, ba ce wa salatun wa salamun alal mursalina. Ko da yake annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ma a riƙe musu salati kamar yadda ake mini. Amma ka'ida dai annaba, sauran annaba ana ce alaihi salamu, alaihi salamu. Kowane annabi aka ambata ba ya fi ƙarfin ce masa radiyallahu anhu, tare da kuma Allah ya yarda da shi din. Amma ka'ida wato abin da za a faɗa masa ne a ce alaihi salamu shi annabi. In ko sahabbai ne ba a ce musu alaihi salamu, sai a ce musu radiyallahu anhum, saboda Alqur'ani ya ce والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوا بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Sauran waliyai su ma haka, saboda su ne masu bin sahabbai din. السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان, su waliyai sun bi sahabbai din bi ihsanin, saboda haka ake hada musu a ce radiyallahu anhu wa radu anhu. Mu'minai kuma da sauran malamai sai ce rahimahullahu ko rahmatullahi alaihi, saboda wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. To dukkan littafin musulunci, shin in an zo kan Adamu radiyallahu anhu ake cewa ne ko alaihi salamu ake cewa? In an ce alaihi salamu to annabi ne, in ko an ce radiyallahu anhu to a wali ne, khalifa. To a nisanci shegun maganganu cikin musulunci wanda ake barbara da karuwan ilimi a titi ake aihuwarsu. Annabi Adam, wanda yake annabi Adam ba annabi ba ne, yana so ya ce mana annabi Nuhu ba annabi ba ne. Domin Alqur'ani yana cewa Allah yastafi min almala'ikati rusulan wa minan nasi yastafi. Sai ce inna Allah hastafi Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran al alamin zurriyatan ba'dha min ba'd. Sai da aka faɗi Adam ɗin kamun a faɗi Nuhu, sannan annaba suka biyo baya, har ma aka yi khilafa, shin kam annabi Adam yasa ba a shigar da cikin ulul azmi ba? Sai ka ce a'a, wa laqad ahinna ila Adam min qabl fa nasiya wa lam najid lahu azma, shi yasa aka fidda cikin ulul azmi. Amma annabi ne mursali ne ila banihi, shi annabi ne mursali ne ila banihi.
Idan mutum ya ce annabi Adam ba annabi ba ne, sai annabi Nuhu ne annabi, to ya ce kenan tun da aka halicci Adam ya zo duniya ba bauta Allah ba. A to dama bautan Allah da ibada daga Allah suke zuwa a bakin annabin Allah. Shi waliyi kullum magajin wani annabi ne, da bakin wancan annabi yake magana. In annabi Adam ba annabi ba ne, to wani annabi ya gada yake isar masa da aika, kamar yadda waliyai khalifofi suke isar da aikan annabawansu da suka gada. Saboda haka a nisanci shegun maganganu a cikin musulunci, a riƙa aurawa hankali da imani maganganu na imani na gaskiya. Annabi Adam annabi ne, mursali ne a cikin shi mursali zuwa ga ƴaƴansa. Wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma arada al-malaikatu fa qala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis abi wastakbar wa kana min al-kafirin. To daga nan Iblis ga ilimin, ga ibadar, ga komai, amma tun da ya jayayya da Allah ya ki sallama wa ikon Allah, sai Allah ya tuɓe masa darajar ibadarsa, ya zubar da ita ta zama da amfani ita ibadar, kuma darajar tasa ba ta da wani amfani, girman da yake yana da shi ba da wani amfani. Yau ƙaramin yaro in mun sa shi a makaranta, abin da za mu fara ce masa zagi tsohon nan, sai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To ina girma? To duk mai neman girma da kansa ba ta ga wajen Allah ba, fa innal izzata lillahi jami'a. Yayi kuskure ko ba zai samu ba, sai an masa dariya.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Dama abin da yake ake tafiyar da takwa tsoron Allah din, yi kaza na yi, bar kaza na bari, shine takwa din da ake ce hudan lil muttaqina din. To ga da Iblis an ce yayi yaki, to da yaki an kore shi, an tuɓe masa duk darajojin da ke da su. To shikenan sai aka naɗa annabi Adam akan darajarsa. To ana so kuma a nuna Iblis, a nuna wa Iblis kasawarsa. Shi ko ya ce tunda dalilin annabi Adam yasa aka kore shi, ya sabi Allah aka kore shi, ma sai yayi dalilin da za a kori Adam daga aljannar tasa. To wa qulna, sai muka ce ya Adam, ya annabi Adam, uskun ka zauna anta wa zawjuka aljannata, na ba ku wurin zama a nan aljanna kai da matarka, fa kula minha ragadan haythu shi'tuma, duk abin da ku gani cikin aljannan na ba ku naku ne. Kuma aljannan nan ne ta sama fa, ba wai aljanna wata gona a Sham ko wata gona a wani wuri kamar yadda su ɗan ɗawi suke faɗi ba, ko kaɗan. Aljannan nan dai aljannatul khuldi. Da yin sun ce wai ai da aljanna ce irin ta jannatul khuldi, ya zai ya shiga kuma a koro shi, ya kuma zai yi sabo a ciki? A'a, ai ba san ai Allah iya yi magana ba a masa jayayya ko ba a nuna masa abin da ya kamata. Shi daren Isra'i da Miraji annabi bai shiga aljannan ba ne? Bai fito ya dawo Madina ba? Ya dawo Makka ba? Har ma yana ba da labari, ai da na zo na shiga gidan Jafaru, na ga Allah ya yi masa wata mace mai kyakkyawan fatan baki, saboda Allah ya san Jafaru na son irin wannan matan. Na zo ƙofar gidan wani ki shiga, wani ce ya Rasulullah, me yasa baka shiga gidana ba? Ce na san ka da kishi. Yace kuma har kai ma ai maka kishi ya Rasulullah. Sai annabi ya shiga aljanna yayi yawo kuma ya dawo Makka ya dawo Madina. Ta ai sai ta zama sakamakon shiga aljanna, je ka gashi an baka gida, ba wai zo ka je a je ai maka yawon buɗe ido ba. Kowa aka kai shi wuri yawon buɗe ido ai ya san zai dawo. To haka aka yi Adam yawon buɗe ido, domin dama an ce filan bi khalifa aka ce, ba fil jannati khalifa ba. Dama ba wurin zama aka kai shi ba, an kai shi ne yawon buɗe ido don a yi mana wa'azi da shi. To saboda haka ne aka kai shi wannan aljanna, aka ce duk abin da ya gani cikin aljanna an ba kai da matarka naku ne. Fa kula min hasi ragadan hasi tuma wala taqraba hadhihi shajarata. To sai aka nuna wata itaciya guda ɗaya, aka ce kar a taba, kar ya taba ta. To wannan itaciya da aka ce kar a taba, malamai sun yi matuƙar ƙoƙarin neman wani irin itace ne, sun yi ta faɗi sun ce a itacen inabi ne, a itacen tin ne, a ai ma alkama ce, a ai alkama ce mai waɗansu ƴaƴa ƙwayoyi kamar suka yi ta lissafe lissafe. Malamai suka ce abin da ya kamata, tunda Allah bai faɗi sunan wannan bishiya ba, annabi bai faɗa ba, a batta kaman karen Ashabul Kahfi.
Yanzu ana jayayya kan karen Ashabul Kahfi, fari ne ko baki ne ko durwa ne ko ja ne, ina amfanin wannan jayayya? Shikenan, wata bishiya dai kawai ta mai 'ya'ya Allah sai kare ki nuna daga wala taqraba bi shajarata, ko kusa da wannan bishiyar kar ku yi, fatakuna min zalimina. Wala taqraba hadhihi shajarata, kar ku kusanci wannan bishiya balle ku ci, balle ku yi sabo. To shikenan, da shaitan yayi wannan sai yayi musu rantsuwa, fadallahuma bi ghurur wa qasamahuma inni lakuma la minan nasihin. Shaitan yana bin su, ko da yake an kore shi dai, amma ba hana shigowa ba lokacin. Yana zuwa yana bin su, ki Allah, Allah, Allah sa in ji waɗannan mutane abin da suke so da abin da suke tsoro. Ina so in kama su, amma ban san abin da suke so ba, ban san abin da suke tsoro ba. In kana so ka kama mutum, ka nemi abin da yake so ka sani, ka ce za ka bashi. Ka nemi abin da yake tsoro, ka ce za ka raba shi da abin. To da haka 'yan siyasa suke kama mutane, su bi gari su ji menene gari suke so, menene suke ba sa so. To sai ce za su yi musu abin da suke son nan, kuma za su raba su da abin da ba sa son nan. To shedan yana bin Adam da matarsa, yana jin menene, Allah, Allah ka sa in ji abin da suke so. Sai Adam suna ce, Allah, wannan wuri ka abin da muke so ya zama dai a wannan wuri mu dawwama dai, ba mutuwa ba fita daga wannan wuri, mu ta mulki a wannan wuri. Shi ke da shi ce ba da zukan na ji, sai zo rantse muke a sai su kullu mulkin la yabli. Wannan shine itacen dawwama, wanda ya ci wannan itacen duk zai dawwama, kuma ya samu mulkin da ba zai tsufa ba har abada. To shi kenan sai suka mance, suna tsammanin wato mutum ba zai iya, halitta ba za ta iya yin ƙarya kuma ta rantse da sunan Allah ba. To sai suka rantse. Masu musulunta su zo kusa, su biyu ne, kai kadai ne, ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu, kai haka da yatsaka, sallallahu alaihi wa sallam, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ashhadu anna Isa abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa aka ce tun daga zuciyarka har bakinka ka yarda Allah shi kaɗai ne, shine mai sama, shine mai ƙasa, shine mai komai, shine mai kowa, shi kaɗai. Kuma ka ce ka tabbata Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi. Ka tabbata ko? Ka tabbata? Ka tabbata ko? Ba ji ko? A gaya masa da turanci. Fassara masa. Fassara masa. Allahumma al mala'ikati وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهم الشيطان عنها. Daga nan kuma sai shaitan ya samu damar da ya ji abin da suke so, abin da suke so su dawwama cikin aljanna, wannan mulki ya zama bai tsufa. Sai shaitan ya ce ai wannan itacen sai wanda ya ci ne zai samu dawwama cikin wannan aljanna. To sai suka mance an hana musu cin itacen. Sai kuma suka duba suka ga wannan mutum, inda mutum ne shi shedan ba zai iya rantsuwa a gaban Allah ya ƙarya ba, tun da ya rantse dai ba ƙarya ba ne. To sai suka manta suka ci. Wannan kuma haka Allah ya so dama. Allah ya nuna mana ne cewa kar mutum duk halin da kake ciki kai dan adam na kyau, kar ka yadda ka amince ubanka ya je cikin aljanna an koro shi. Kar ka yadda ka amince ubanka ya je har cikin aljanna an ce ya sauka Adam, to ya zama maka wa'azi. Sai saboda kar ka amince, saboda haka mutum ba zai amince ba, tunda Adam da kansa ya je aljanna ya fito, to kar a amince. Kuma dama Ubangiji ya haka ne ya nuna masa aljanna ne ya santa, ya kwadaitar masa da ita, don in ya sauka shi da kansa zai ci yin kwaɗayin aljannar. Domin da ya sauka ya ta kuka ce yanzu Allah laifin da na yin nan in na tuba na kyautata aiki na za a sake mai da ni ku aljanna ce, za a mai da kai da kai da 'ya'yanka duk. Kuma ta bai fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ai duk zan nuna muku hanyar koma, duk wanda bi hanyar zai koma aljanna. To wannan duka an mana wa'azi ne, su annaba ba sa yin sabo, wato irin abubuwan da suke faruwa ga annabawa na irin wannan da ƴan uwan Annabi Yusuf da sauransu, misalin su yadda suke wurin Allah. Allah yana yi mana wannan ne don ya jarrabe mu, ya jarraba mu. Kamar yadda idan su ƴan agaji sun je wajen rawansu, sai wani mutum zo a guje sai a ce ya faɗi wai ya mutu, maza su ci shi wai gawa ne, su sa shi a makara.
In wani lokacin wata tsohuwa tana wuce sai ta zamanin da gaske ne gawa ne, su cicciɓi mutum ya faɗi da gangan, wai mota ta kaɗe shi, a cicciɓe shi a sa a makara wai ya mutu, rija rija a sa a mota a gudu wai an kai shi asibiti. Ta lokacin wanda bai sani ba an yi zamani ya mutu din ne, gawa aka ɗauko shi rija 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 rija. A'a, koyarwa ne, wai in abin ya ka faru ga yadda za ku yi. Saboda ku ɗan adam in laifi ya faru ga yadda za ku yi. Ubangijinku ya nuna yadda za ku yi in laifi ya faru. Inna la yuhibbu tawwabina. In kun yi laifin kun tuba ma sai wata soyayya sabuwa ta karu tsakaninku da Allah. Inna la yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu tuba.
فأذلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Shikenan akan wannan lamari sai shaidan ya zamar da kafafuwansu, suka mance an hana musu ci, kuma suka ga shaidan ya yi rantsuwa kuma ya ce musu cin wannan bishiya shi zai kawo musu dawwama da mulkin da ba zai kare ba. Fatar da kuma sai ya fidda su mimma kana fi, abin da suke ciki na ni'imomi duka, shaidan ya musu dalilin fita. To wai yana dariya ya yi murna akan Annabi Adamu an kore shi, an tuɓe shi, an kore shi, shi ma yi wa Adamu dalili ya gashi an tuɓe shi an kore shi, bai sani ba itaciyar ya ci. Sai ce ai ni ai da ya ji labarin abin da zai faru in an kore shi, da ni ne ma sai in ci bishiyar har in ci saiwa.
Allahu akbar.
Ai shi abin ya zai masa riba. Shikenan ya zama masoyin Allah, Allah ya zaɓe shi. Sun mace mai rabu fata ba alai wahadi. Nan da nan sai Allah ya zaɓe shi, ya mai da shi makaminsa, ya ƙara masa matsayi. Gashi da khalifa ne, mai ilimi ne, mai daraja ne, har mala'iku faɗuwa suke suna masa jira. Ga wani abu ya faru kwanan nan ko an ce sauka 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 dai sauka dai sauka dai. To ba komai, in ya sauka din za a sake dawowa da shi tare da jama'a dubbai, ƴaƴansa ne dukansu. Fa zallama shaytanan ha fa akhraja ma kana fi wa qulna, sai muka ce ibi ku sauka ku sauka. To cewa ku sauka anan, Annabi Adam da matarsa da ƴaƴansa ne, tunda ba ibiɗa aka faɗi anan kamar wani wuri ba, ibiɗu aka ce ku sauka. Annabi Adam da matarsa da ƴaƴansa da suke jikinsu ne ake nufi, ko ku Annabi Adam da matarsa Hawwa'u da shedan da ya musu kutu-kutu wanda aka kore shi tun da farko, da kuma maciji wanda yake da yana wa Adam hidima daga baya ya zo ya masa ha'inci, aka ce ku sauka dai. To an dai kore su, duk da haka dai an saukar da su dai ƙasa ɗin. Annabi Adam ya sauka a India, a wani wuri da ake kiran Sarandib, wato yanki na India ana kiran wurin Sarandib, amma yanzu ana kiran wurin Sri Lanka, a nan ya sauka. Ita kuma matarsa Hawwa a Jidda ta sauka. Tsakanin su ya fi mil 2,100 tsakanin inda wannan ya sauka da inda wannan ta sauka. To suna ta neman junansu, suna ta neman junansu, ba su gane juna ba sai a Arfa. A Arfa ne suka gane juna a Jabalur Rahama. To saboda haka ake kai mu wurin don tarihin babanmu da uwarmu Adam inda suka gane juna, mu ma a shekara mu je mu ga wurin a shekara duk wanda ya samu iko. Kamar yadda wannan ɗaki da babanmu ya gina, millata abikum Ibrahim, wannan Adam ubanmu ne na jikinmu, Ibrahim ubanmu ne na imaninmu, shi ma kowace shekara mu je mu gano ɗakin da ya gina wa Allah mu yi ɗawafi. Wannan duka tarihi ne wanda ya zama kuma inda matar Annabi Ibrahim in ta yi sa'ayi, ita ma da yake uwa ce ta wajen matar Annabi Ibrahim, ko da yake koyan gasa ce, ita ma mu je dai mu yi gudu a wurin da ta yi gudu, ya zama tarihi shi ma, ya zama kuma ibada. Kuma azumi shi ma tarihin saukan Alkur'ani ne, kuma ya zama ibada. Fa zalla mashaitanun ha fa akhraja ma kana fi wa qulna bi ba'dukum li ba'din adu. Ku je ku ta gaba da juna, ku je ku ta gaba da juna ɗin nan, da shedan da Adamu da matarsa da maciji ake nufi, ko ku ɗan adam ɗin masu da kansu su ma haka za su zo duniya su yi ta gaba. Eh, haka ne, domin akwai ayar da ke cewa wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk wa lidhalika khalaqahum. Mutane wato za su yi ta jayayya ne a duniya kamar dan jayayyan aka halicce su. Wata rana da aka saukar da ayoyin na cikin Suratul An'am da aka ce qul huwal qadiru Ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum, annabi ya ce a'udhu bi wajhikal karim, aw min tahti arjulikum, ya ce a'udhu bi wajhikal karim, aw yalbisakum shiya'an wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd, ya ce a'udhu bi wajhikal karim. Sai Allah ya ce jaffal qalam. Ubangiji ya ce ina da iko in saukar muku azaba ta sama. Annabi ya ce ina roƙo kar kai haka. Yace ina da iko in sako muku azaba ta ƙasa. Yace ina roƙo kar kai haka. Yace ina da iko in sa muku saɓanin ra'ayi a junanku. Yace ina roƙo kar kai ta wannan ayar riga an gama. To saɓanin ra'ayi, kafirai ma suna yaƙi da junansu akan saɓanin ra'ayi. Musulmi sai ka samu suna faɗa a junansu akan saɓanin ra'ayi. Wannan haka Allah ya yi, kuma daga baya Allah zai shiryar da wanda ya ga dama ila siratin mustaqim. Ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Ku tafi ƙasa, ku tafi ƙasa, an shirya muku wurin zama da wurin jin daɗi har zuwa lokacin mutuwarku. An yi amfani da mustaqarrun a wuri uku Alqur'ani. An yi amfani da wurin zama a duniya, wurin zama ne, wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Kuma an yi amfani da cikin uwa mustaqarrun ne, fa mustaqarrun wa mustauda. An yi amfani kuma da lahira mustaqarrun ne, ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Wurin aljanna wurin mustaqarrun ne, kuma wuta Allah ya kiyaye, innaha sa'at mustaqarran wa muqama, ita ma wurin dawama ne, a'udhu billahi. To wurin can zuwa duniya ba wurin dawama ba ne, zama a cikin uba ko cikin uwa ba wurin dawama ba ne, kuma in an je can lahiran ne wurin dawama yake, nan ne mustaqarrun na gaske yake. Allah ya sa mu zama mustaqarrun mu aljanna ne.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. Nan da nan فتلقى آدم من ربه كلمات, wato ahlul inaya la tadurruhumul jinaya, wato mutanen da Allah yake son su sai su ta laifi, Allah yana ganin su daga baya kenan sai ya ce ya yafe. Wato na Umaru ya sha jin daɗi cikin kafirci, wato yana dukan musulmi, yana dukan sahabbai har shekara 6 bayan musulunci. Ya taɓa dukan Sayyidina Abubakar sai da ya suma don kafirci, ya ce shi zai ya kashe ma Muhammadu kowa ya huta. Amma da yake Allah yana son sa sai ya mayar masa da soyayyan nan ta asali, kafirci sai ya gushe ya bashi da wannan soyayya. Ahlul inaya la tadurruhumul jinaya, mutanen da Allah yake son su ko sun yi laifi daga sai ce ya yafe musu. Saboda haka sai Allah su mastawi rabbu fataba alaihi wahadi, nan da nan sai Allah ya zaɓe shi ya mai da shi cikin zabuwarsa, ya karɓi tubansa. Fatalaqi Adamu min rabbi kalimati, Adamu nan da nan fatalaqi sai ya karɓi kalimatin, wasu kalmomi, min rabbihi, daga ubangijinsa, fataba alaihi, sai ya karɓi tubansa. Kalmomin su ne: rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Ubangijinmu, yanzu kan mun gane mun cuci kanmu, mun bi maganar wannan mutum muna tsammanin da gaske yake yi, mun cuci kanmu. Wa in lam taghfir lana, in dai baka mana gafara ba, wa tarhamna, in dai baka ji kanmu ba, lanakunanna minal khasirin, wallahi mun shiga cikin asara. Wannan kalimat cikin Alqur'ani kenan. Kalimat cikin hadisi, amma Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da abin ya faru sai Annabi Adam ya ce ya rabbi bi Muhammadin illa ghafarta li, na roƙe ka saboda Muhammadu kai mini gafara. Sai Allah ya ce masa wa ya sanar da kai Muhammadu? Yace lokacin da ka sa mini rai, raina da ya zo hanci na, da na yi atishawa, da nace alhamdulillah, na daga ido na dubi sama, sai na ga ko ina a qawaimul arshin la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, cikin dukkan mamurakan an rubuta. Na san wani mutum ne wanda yake da girma a wurinka, shi yasa ka sa sunansa kusa da sunanka, to na kama kafarsa, kai mini gafara. Yace shikenan, je kana maka gafara. Ai saboda shi ma na halicce ka, ba kai ba ma, saboda shi na halicci dukkan halitta.
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Fataba alaihi, sai Allah ya masa gafara. Innahu, shi Allah, huwa shine at-tawwab, mai yawan karɓan tuba, ar-rahimu, mai yawan jin kai. Shi Allah shine at-tawwab, mai yawan karɓan tuba, amma ba a kiransa at-ta'ibu. Mu ko mu ne masu zunubi, mu ne tawwabun. To tawwabuna za a ce mana, Amma ɗaya mu ba a ce masa tawwabu, sai Allah shi kadai za a ce masa tawwabu. Mu dai in mun ɗaya daga cikin mu sunansa ta'ibu, sai jam'in mu ne in yayi yawa mun yi tuban da yawa a ce tawwabun, inna la yuhibbu tawwabina. Amma tawwabu dai sunan Allah ne mai yawan karɓan tuba. Allah ya karɓi tuban mu, astaghfirullah mun tuba.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Duk da haka da Allah ce shikenan an gaba, je ka gafara da an yi maka, amma sauka kan akwai sauka. An yi maka gafara amma sauka dai akwai sauka sauka. To ya sauka a wannan wuri Sarandib ɗin nan ko Sri Lanka. Saboda haka ne har yanzu turaren da ake samu a duniya yawanci daga itatuwan da suke tsira a wurin ne, don ya sauko daga kamshin aljanna ne ya sauka a wurin. Saboda haka duk turaren da mai mafi kamshi daga itatuwan wancan ƙasar na India din, na Sri Lanka din ake samu turare saboda kamshin da yake da har ma malamai suka ce watakila saboda haka ne ma mutanen da suke wurin sun fi ko waɗanne mutane kyau a lokacin, ko da ke yanayin ne dai akwai a wurin da aka yi tufa na an shafe wurin, amma duk da haka dai yanayin wurin, wato duk mutanen da suka fito wajen Indiya na sai ga sun fi yawancin mutane kyau saboda sabon sauka ne, sabon sauka daga aljanna ya zauna a wurin. To daga can yake takowa yana zuwa Makka yayi haji, ya zo Makka yayi haji sau 40. To duk inda ya taka sai wurin ya zama birni, duk inda ya taka sai wurin ya zama birni. Saboda haka ne Asia sun fi ƙasashen duniya manyan birane. Qulna bidu minha jami'a ba'dukum li ba'din adu fa imma jannakum minni hudan faman tabi'a hudaya. Ku sauka dai gaba ɗaya, fa imma jannakum minni hudan, zan aiko da shiriya daga gare ni, wato da littafi da manzo. Zan aiko littafi da manzo, manzo zai zo da littafi yayi bayani ya bar littafi a hannunku, wato direction wanda za ku bi ku koma aljanna. To koyaushe Allah zai aiko manzo ya nuna hanyar da za a bi a koma aljanna. Idan ba a bi ta ba, to shedan ɗin nan da ya fito da babanmu cikin aljanna, to gidansu za a koma shine wuta kuma, Allah ya kiyaye. Saboda haka in an bi maganar manzanni da littattafan da manzanni suka zo da su, to za a koma aljanna ba wahala. Dama ai gidanmu ne. Tilka aljannatu allati uristumuha amma bima kuntum ta'maluna. Wurin gadon mu ne aljanna, dama an yi ta ne don Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an zaunar da babanmu Adam a ciki, wurin komawa mu ne, wa zai hana mana komawa? Sai dai in mun ki bin hanyar komawa, mun bi hanyar makiyin uban mu shedan. To Allah ya kiyaye bin hanyar kudwat shedan. To wanda bai hudaya, duk wanda ya bi shari'a ta, fala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanuna, ba bakin ciki, zai dawo cikin aljannan nan ba wata wahala, ba tsoro ba bakin ciki. Allah ya samu.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النير هم فيها خالدون.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النير هم فيها خالدون. Amma fa waɗanda suka kafirta, na aiko manzanin suka kafirce musu, na aiko littafin suka kafirce musu, suka ƙaryata, suka kafirce wa manzanni, suka ƙaryata abin da manzanni suka faɗi da littattafai, kafaru ka zo bayatuna, to ulaka wannan kam su da aljanna har abada sun yi ban kwana da ita. Ashabun ne su ma abuta shiga wuta ne, kuma su khaliduna masu dawwama ne a cikin ta. Wani kafiri wata ya zo ya tambayi wani malami, ya ce me yasa annabi Adam ya shiga aljanna kuma aka fito da shi? Sai ce saboda ya fi irinka. Ai ku ne kuka fito da shi, ku ne kuka fito mana da shi. Kana kafiri yaushe zaka zauna cikin aljanna? Ai aljanna ba gidan kafiri, kuma kana jikinsa, ba sai ya sauka ya ashe ka ba tukunan kamun ya koma.
Allahu akbar.
To wannan shine amsar da a wata rana sahabbai sun ce, ya rasulullahi, wallahi muna karatun Qur'ani wani sa'i mukan yi zugun muna ƙaunar shiga aljanna, wani sa'i ko mukan ji tsoro na shiga aljannan nan. Sai ce bari in gaya muku yadda aljanna take, yan aljanna da halayensu, yan wuta da halayensu. Suka ce ga yamar, sai ce bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Wannan sune yan aljanna. In halinku haka yake, To kar ku ji tsoro, ku ƴan aljanna ne. Innal ladina kafaru sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Wannan ko ƴan wuta ne, kace a ba mu cikin waɗannan. Ce to shikenan ku yi ƙauna. Amma mumini ya zama yana da fuka-fiki guda biyu, fuka-fikin ƙauna da fuka-fikin tsoro. Ko yaushe kana cikin ƙaunan aljanna saboda halayen Allah na gari. Dama baka san za ka zo duniya ba ya kawo ka, ya mai da kai dan adam, ya haɗa ka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan alheri nasa yana da yawa, ya bata kanka ba za ku bata ba. To in ka dubi wajen halinka kuma, to sai ka ji tsoro, halinka fa ba kyau, halinka kai dan adam fa ba kyau. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Saboda haka ne fuka fiki guda biyu kar a rabu da su. Kullum kana ƙauna saboda kyakkyawan halin Allah, kuma saboda kana da uban ɗaki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kullum ka ji tsoro saboda halinka ba kyau, kai ma ka sani. Ula'ika ashabun nar hum fiha khalidun. Wanda suka kafirce suka karyata su kam yan wuta ne, za su dawo kuma a ciki. Ya kiyaye.
آمين. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. Ya bani Isra'ila, wato su yanzu bani Isra'ila za a kai su first class a ajiye su. Da an kira mu gaba ɗaya ce, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum. To an faɗi darajojin mu gaba ɗaya da mu da dukkan ƴan adam gaba ɗaya, darajojin mu, uban mu ne Adam, shine kaza kaza, shine aka masa kaza kaza da kaza da kaza. To za a ware malamai masu ilimi masu ibada, wanda su ne suka fi dukkan mutane. Malami mai ilimi mai ibada ya fi jahili wanda bai san yadda ake ibada ba. To sauran jama'a duk gaba ɗaya in an ɗauki malaman bani Isra'ila a zamanin da jahilai ne. Su bani Isra'ila su ne malamai, su ne masana, su ne masu ibada. Saboda haka aka wasu first class. An ce mana ya ayyuhan nasu gaba ɗaya, yanzu an ware su za a yi magana da su, magana nasu na manya tsakaninsu da Allah. Yace ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan babban mutum, Annabi Yaquba shine ubanku, bani Isra'ila. Isra'ila nan suna daga cikin sunayen Annabi Yaqubu, Yaqubu dan Ishaq, Ishaq dan Ibrahim. Wato a nuna musu ƴaƴan manyan mutane ne masu asali, dan kada a ga halin banza a wurin babban mutum mai asali, balle malami mai ilimi. Uzkuru ni'mati, ku tuna ni'imata, allati an'amtu alaikum, wanda na yi muku, wa aufu bi ahadi, ku cika alƙawari na, ufi bi ahdikum, ni ma in cika alƙawarinku, wa iyaya farhabuni, ku ji tsoro na fa, ni kadai za ku ji tsoro, kar ku ji tsoron faduwar daraja wajen talakawa, kar ku ji tsoron faduwar daraja wajen jahilai, ku ji tsoro na ni kadai. Alƙawarin ku shine kamar yadda zuwa cikin suratul Ma'ida, ina ce وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم، إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Alƙawarin shine Allah ya ce ya zaɓi bani Isra'ila, cikin su ya zaɓi mutum 12 naqiban, zaɓu guda 12. Ya ce ni ina tare da ku. Allah ne fa yake cewa yana tare da mutane, ina tare da ku ya bani Isra'ila. Ya ce ina tare da ku, inni ma'akum, amma ina tare da ku ɗin nan da sharaɗi, la in aqamtumus salata, wallahi in kun tsaya akan yin sallah, wa ataytumuz zakata, kuka ba da zakka, la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli, kuka yi imani dukkan manzannina, Muhammadu na ciki, wa azzartumuhum, kuka daraja dukkan manzannina, Muhammadu na ciki. To in kun yi haka, ni ma zan yi wannan. Wanne ne? Law kaffaranna ankum sayyi'atikum, duk laifukan da kuka yi zan gafarta muku. Wa la udkhilannakum jannati, kuma zan shigar da ku aljanna tajri min tahtiha al-anhar. Wa man kafara ba'da zalika fa ulaika humul kafirun. Amma mutum in ya kafirce bayan nan fa, to zan tube masa girman sa. Kun ji Iblis yana da girma, na tube ko? Kun ji Iblis yana da ilimi, yana da ibada, amma da muka yi faɗa da shi kun ga na tube shi ko? To ku bar ganin ina ce ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum alal alamin. In kun yi tsiya wa annabi na da littattafai da addini, to zan tube ku in koma ina cewa lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda. Kaga girma ya faɗi kenan, an komo kaman ƙarshen shedan din kenan. To ya ku bani Isra'ila, Uzkuru, ku tuna ni'imati, ni'imata, allati an'amtu alaikum, wanda na yi muku na fifita ku, wa aufu bi ahdi, ku cika alƙawari na cewa ina tare da ku, ku tsaya ku yi sallah, ku tsaya ku yi zakka, ku yi iman dukkan manzanni na, ku girmama su. In kun yaka zan gafarta muku, zan shigar da ku aljanna. Aufu bi ahdikum wa iyaya farhabuni, ku ji tsoro na ni kadai, kar ku ji tsoron wani abin da zai faru in kun bi Muhammadu na. Yahudu za su yi muku dariya, talakawa za su rena ku, jahilai za su rena ku, kuma kun zama mabiya. A'a, ni kadai za ku ji tsoro, kar ku ji tsoron wani abu.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. Wato cika alƙawarin nawa shine, inni ma'akum la in aqamtum salata wa atitum zakata wa amantum bi rusuli. To wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da wannan alqur'ani da na saukar. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, wanda ya zo ya dace da abin da yake hannunku. Alqur'ani da Injila da Attaura duka daga Allah suke, sun gaskata junansu, ba sa ƙaryata juna. Sai dai sauƙi da ake samu a cikin wannan, wannan ya tsananta, wannan ya sauwaƙe, wannan ya tsananta, wannan ya sauwaƙe. Ko wanda ya sauwaƙe sai yayi bayani. Wa liuhillakum ma hurrima alaikum. Annabi Isa zai ce zan halatta muku wani abin da Attaura ta haramta muku. Qur'ani kuma zai bayanin cewa ga yadda da yake, ga yadda yanzu yake. Alqur'ani yana gaskata abin da yake nan ku. Musaddiqan lima ma'akum wala takunu awwala kafirin bihi. Ina roƙonku in ji Allah, wala takunu, kar ku zama awwala kafirin bihi, farkon wanda ya kafircewa wannan annabi nawa ko ku wannan alqur'ani nawa. Kar ku yarda ku zama ku ne farkon wanda suka kafirce, alhali kuna malamai. In malamai sun ce abu ba shi da kyau, to shikenan sauran jahilai za su ce lalle ba shi da kyau, kowa ma zai ce ba kyau. Saboda haka kar ku zama ku ne farkon wanda kuka kafirce wa annabi na annabi Muhammadu da littafi na alqur'ani. Wala tashtaru bi ayati samanan qalilan, kada ku sai da darajojin da na yi muku, ayoyin da na yi muku, kar ku sai da su ku karɓi samanan qalilan, ƴan kuɗi ƴan kaɗan. Ga girma na ɗan adam, ga girma na ku ƴaƴan annabawa ne, jikokin annabawa, ga girma na malanta, ga darajar da na baku, a cikin ku nake zaɓen annabawa kullum a cikin danginku. To kar ku jefar da wannan abubuwan mamaki nawa, ku karɓi ƴan kuɗi kaɗan wanda kuke samu na duniya ku sai. Wa ta su ga ta min qalilan wa iyaya fattaquni, ku ji tsoro na ni kadai. Wato akwai bambancin tsakanin rahabatu da taqwa. Wato sai ya ce wa iyaya farhabuni, yana magana da dukkan bani Isra'ila ne, nan ko yana magana da malamai ne. Saboda haka yake to iyaya fattaquni, ku ji tsoro na, domin su suka san amru da nahyi.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Ubangiji ya ci gaba da musu wa'azi dai su bani Isra'ila. Domin su bani Isra'ila, kamar yadda muka faɗi da farko dai, jama'a ce guda ɗaya, Yahudu, akan addinin Annabi Musa. Da Annabi Isa ya bayyana, to sai suka rabu kashi biyu. Fa amanat ta'ifatu min bani Isra'ila wa kafarat ta'ifa. Yankin da suka yi imani da Annabi Isa suka zama Nasara, yankin da suka kafirce Annabi Isa suka zama su ne akan asali na Yahudu. Saboda haka duk bani Isra'ila suke. Wala talbisul haqqa bil batili, kada ku haɗa ƙarya da gaskiya, wato kar ku rikitar da gaskiya, ku haɗa ta ƙarya a kasa gane gaskiya. Dama malami in yana so ya ɓadda mutane sai ya rikitar da su, ya kawo ƙarya da gaskiya ya gauraya, ce kaza kaza kaza, in kaza kaza ne kaza ne, shikenan sai a rikice. Wala talbisul haqqa bil batili, kada ku gauraya gaskiya da ƙarya ku rikitar da mutane. Wa taktumul haqqa, kada ku ɓoye gaskiya, wato suna ɓoye sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka aka yi musu faɗa, aka ce kar ku haɗa ƙarya da gaskiya don ku rikitar da mutane, kada kuma ku ɓoye gaskiyar gaba ɗaya. Wa antum tatluna alkitab, alhali ko kuke riƙe da littafi kuke karantawa, abin da yake hannunku kuka san shi. Wa afala taqiluna, me zai hana ku yi hankali? Wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Tunda yake ku riga kun san gaskiya, kada ku ɓoye gaskiya, kada ku gauraya ta, ku rikitar da mutane, gaskiya da ƙarya ku rikitar da su.
Ku gaya mutane gaskiya. Wa idza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunahu lin-nasi wa la taktumunahu. An yi alƙawari da malamai wanda suka yi karatu kada su koye gaskiya, su gaya mutane gaskiya. Saboda haka ake cewa malami shi ya kamata ya fi kowa aikata gaskiya da faɗin gaskiya. Idan malamai ba sa faɗin gaskiya, ba sa aikata gaskiya, to sauran mutane sun lalace kenan, sun rasa madafa. Saboda haka ake nema wajen malamai lalle su zama su ne farkon waɗanda suka yi gaskiya, suka aikata gaskiya.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Idan abu ya gagara, wa aqimu salata wa atu zaka warka'u ma'ar raki'in. Ya ku bani Isra'ila, wa aqimu salata, yana daga cikin alƙawarin da ke tsakaninmu da ku da mala in aqamtum salata wa atitum zakata wa amantum bi rusuli wa azartumuhum wa aqradtum la qardan hasana. To ku yi sallah, wa aqimu salata wa atu zaka, ku yi sallah ku ba da zakka. Warka ko ku riƙa ruku'u tare da ku riƙa yin sallan jam'i tare da masu jam'i. Wa aqimu salata wa zakka warka'u ma'ar raki'ina. To, alhamdulillah, Allah ya karɓa mana.
Amin.
Allah ji kanmu, Allah ji iyayenmu da iyayenmu da malamanmu da malamanmu da Allah saka shehunan mu da alheri.
Amin.
Allah ji kanmu musulmi maza da mata, rayu da matattu.
Amin.
Albarka na sallallahu alaihi. Allah ka bi addu'o'in mu. Allah ka bi addu'o'in wanda muke musu addu'a. Allah ya kiyaye addinin mu, kiyaye mana imani mu, kiyaye mana ƙasar mu, ya mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
فاتحة.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله.
صل على محمد يا ربنا.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.